A ci gaba da gangamin yaƙin neman zaɓe da 'yar takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC ke yi, wato Distinguished Senator Aishatu Dahiru Ahmad Binani. Binani ta ziyarci fadar Mai Martaba Lamidon Adamawa da ke zama shugaban majalisar sarakunan gargajiya ta jihar Adamawa kuma Grand Patron na Tabital Pulaaku International. Darakta Janar na kamfen ɗin Binani, wato Sanata Ahmad Barata, ya yi jawabi bayan kammala addu'ar buɗewa.
Muka zo mu zauna a gabanka kamar yau domin addu'anka, kuma muna fata in muka samu wannan addu'a, ran da za mu dawo, za mu dawo godiya ne a lokacin mun samu nasara abin da muke nema. A mai martaba, ita Her Excellency ba baƙuwa ba ne, mai sarauta ne a wannan fada. Saboda haka duk abin da muna yi, ba za mu yi kamar sauran mutane waɗanda ba su da rawani a wannan fada ba. So ina gani zamanta gwamna masarautar ne ma gwamnati ne. Tunda a wannan masarauta ta kafa tarihi, ta zama mace ne mai title a wannan masarauta. Na ga wannan title da aka bata ya zama daidai da addu'a za ta zama gwamna. Tunda abin da ba a yi aka yi mata. To muna fata abin da ake gani ba zai yiwu ba, zai yiwu ta zama gwamna na Adamawa State.
Distinguished Senator Aishatu Dahiru Ahmad Binani ta gode wa Mai Martaba Lamidon Adamawa, Dr. Muhammadu Barkindo Aliyu Mustapha.
Na ɗauki wannan daman na yi godiya domin lokacinka da ka ba mu don mu ziyarci wannan fada mai girma, mai martaba, mai kuma daraja. Mun gode da lokacinka, Allah ya saka da alkhairi. Na biyu, ni dai kamar da shi DG ya yi bayani, ina da ma title a gidan nan. Don haka kowa ya sani ni 'yar gidan nan ce. Kuma in dai ina ɗiya a gidan nan, babu abun da zan zo nema in rasa. Wannan ina da yaƙinin nan. Mun zo lokacin zaɓe ya ƙaraso, nan da 'yan kwanaki kaɗan za a kaɗa ƙuri'u. To babu yanda za a yi mu shiga gari muna nema a wajen talakawa ba tare da mun ziyarci masarauta, mun nemi addu'a, mun nemi albarka. Wanda ni kam already ka riga da ka yi mini wannan, duk formalities ne. Kuma ina godiya. Don haka ni kam sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya hana ni jin kunya. Muna da sauran 'yan takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kama daga shi member House of Assembly namu, wanda yanzu in ya samu shine hawan shi na uku kenan. Muna da member reps namu, Yola North, Yola South, Girei, Baba Zango wanda aka fi sani da suna Abaza. Akwai ɗan uwana kuma shi Abdulaziz Murtala Manyaro Nyako wanda yake neman kujerar senator. Wanda a lokacin shi da ya yi senator wancan karo, a sanadin shi mun samu North East Development Commission, wanda a yau suna tallafa ma North East Zone states guda shidan nan gaba ɗaya. A yanzu haka akwai hanyar Jabi Lamba zuwa Belel wanda na rinƙa pushing a can a chamber har muka samu Allah ya sa shi president ya yi approving har aka yi allocating kuɗi. To su North East Development Commission ɗin su ne za su yi gada guda biyar da ya tashi daga Jabi Lamba zuwa can Belel ɗin. So duka albarkacin bill ɗin da ya yi don a yi establishing ɗin wannan, sannan Ministry of Works su za su shimfiɗa hanya.
So muna da yaƙini in ya koma, na tabbata zai yi kawo abubuwa na cin gaba fiye da hakan nan. Mai girma, ba zan cika ka da surutu ba. Muna neman ƙarin addu'a da ƙarin albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Akwai saƙo daga wajen wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasanmu, ya ce don Allah, don Allah, to in muka zo wajen iyayen ƙasa mu isar da saƙon gaisuwan shi. Mu yi gaisuwa, sannan yanda za mu neman ma kawunanmu ƙuri'a a zaɓe mu, shi ma mu neman mishi, mu riƙa cewa shi ma ɗan ƙasa ne, yana bara, yana roƙo a ba shi ƙuri'a. In ya zama shugaban ƙasa, zai haɗa da mu waɗanda in Allah ba mu muka zama gwamnoni, ya dawo da martaban masarauta da darajar masarauta da kuma ƙarfi da masarauta suke da shi da wanda yanzu duk ya zamanto babu. Ya ce zai zamanto number one abun da zai sa a gaba. Wannan saƙo ne daga shi wajen Ahmed Bola Tinubu. Baba, min yetti, Allah barkiɗe.
A martanin Mai Martaba Lamiɗon Adamawa, ya kiraye ta da suna gwamna, kuma yana fata idan za ta sake zuwa za ta shiga wannan fadan a matsayin gwamnan jihar Adamawa.
Gwamna Adamawa da waɗanda suka rako ta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode ƙwarai da wannan ziyara da kuka kawo mani. Ina fata ran da za ki sake dawowa nan, za ki dawo a gwamna na Adamawa. Saboda haka ina roƙon Allah ya ƙara taimakon ki, ya baki sa'a. Ya sa a gama lafiya.
Amin.
A yi komi lafiya, a gama lafiya.
Amin.
To mu yi addu'a. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وبيده الخير، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Allah ka taimaka mana a yi komi lafiya, a gama lafiya. Insha Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Wannan furuci da Mai Martaba ya yi dai, za a iya cewa zai kawar da duk wani shakku da wasu sarakunan ke yi kan shugabancin mace a jihar. Abubakar Halidu, Voice of Arewa.